Ya jama'a, ya al'amura?
Wallahi lafiya, alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Wallahi lafiya, alhamdulillah.
Ga wata waƙar ka, dama mun saba irin haka, inda mun gayyato mawaƙa kamar ka shahararre haka, muna ɗan sa wata waƙa haka.
Na'am, na ji ta tana tashi.
Eh. To bari mu fara tattaunawa. Haji Nura, da farko jama'a za su so su ɗan ji takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillahi, tarihi na a taƙaice, ni sunana Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da M Inuwa.
Eh, sai ka ɗan ɗaga muryarka.
Ahem, na ce sunana Nura Musa Inuwa, kamar yadda aka sani, kuma wanda aka fi sani da Nura M Inuwa a yanzu. Ni haifaffen cikin garin Kano ne, a unguwar Gwammaja. Na yi karatuna na primary school zuwa secondary school, wanda cikin ikon Ubangiji nan na tsaya na fara waƙa ka'in da na'in.
Yaushe ka fara waƙa?
Na fara waƙa shekarar 2007 ne.
Da wacce ce waƙar ka kamar ta farko haka?
Waƙar da ta fara kai ni studio waƙar siyasa ce gaskiya. Ta
Oh, ba ta soyayya ba?
Wallahi waƙar siyasa ita ta fara kai ni studio. Daga baya sai na zo na yi wata waƙa salon kiɗa, wanda ita ma kuma Ma'azam Idi Yari shi ya rubuta ta, na karɓe ta na ɗan kwaskware ta, tunda fim ɗinsa ne zai amfani da ita, sai na yi masa ita. Ita ce waƙar fim wadda na fara rerawa.
To kamar tun farko me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
Na'am, a gaskiyar magana da farko ni ban san dalilin da yasa na fara waƙa ba. Kasancewar halitta ta aka yi da ita.
To daga bacci kenan kawai ka fara?
Kawai ni na tsinci kaina ina yin waƙa tun ina yaro. In aka ɓata min rai nakan yi waƙa, haka in aka faranta min nakan yi waƙa. To kaga babu wani dalili na farko da zan ce ya sa na fara waƙa. Sai dai daga baya bayan na zo na riski wannan waƙoƙin fina-finai haka, ina kallon films haka, zan ga an yi waƙar fim, in an yi, idan misali aka yi fim part 1, ni kuma a karan kaina zan tsara ta biyun shi, zan yi waƙar ci gaban shirin, sai in rera ta don nishaɗantar da kaina. To bayan dai haka cikin ikon Ubangiji har na zo na fara yin waƙar. To ya zuwa yanzu bayan na fara waƙa sai na fahimci cewa akwai dalilai biyu da ya kamata sun isa dalilan da zan riƙi waƙa a matsayin sana'a. Bayan na fara ganewa sai na gano cewa okay, ga wata hanya da zan dinga isarwa da mutane saƙon gyara. In na ga ɓarna zan iya magana don a gyara. Sa'an nan idan kuma ta kama akan abin da ya shafi nishaɗantarwa, nan ma sai ta zame min haka kuma sa'an nan
Su ne dalilan da kake faɗa guda biyu?
Wannan su ne dalilai guda biyu.
Eh. To da kai magana isar da saƙo ko magana gyara haka, 'yan makonnin nan haka an ta samun matsala kamar ta fyaɗe haka a Najeriya. Ban sani ba ko ka taɓa yin waƙa kan irin wannan matsalolin haka na cin zarafin mata da yara ƙanana haka.
No, gaskiya ban iya, ban cika yin, ban yi dai waƙa akan abin da ya shafi fyaɗe ba, kasancewar idan ana yin, idan wasu sun ɗauka suna yin wasu abubuwan, kai kuma sai ka kalli wani abin. Kuma normally ni saƙona ba ina tura shi direct in ɗauki abu guda ɗaya ba ne in yi magana.